Jam'iyyar APC ta buƙaci ministan shari'a Abubakar Malami tare da gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN, wato Godwin Emefiele. Mataimakin shugaban APC na yankin Arewa maso Yamma, Salihu Muhammad Lukman, shi ne wannan kira a ranar Juma'a jim kaɗan bayan kotun ƙoli ta ayyana dokar haramta amfani da tsofaffin takardun kuɗi na ₦200 da 500 da kuma ₦1,000 a matsayin haramtacce. A tsokacinsa kan hukuncin kotun ƙolin, ya ce a ƙasashen da dimokuraɗiyya ta kafu sosai, duk jami'in gwamnatin da ya saɓa wa doka irin haka ajiye aikinsa yake yi. Tunda ya tabbata cewa sauyin kuɗi ya saɓa wa dokokin Najeriya, ya kamata Godwin Emefiele da kuma Malami su fahimci cewa suna da ƙarancin fahimtar doka a tsarin dimokuraɗiyya kuma su yi murabus nan take. Ya ci gaba da cewa abin takaici ne da yadda aka ruɗi shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya aikata wannan abin da kotun ƙolin ta bayyana shi a matsayin saɓa doka da kuma amfani da ƙarfin iko ta hanyar da bai dace ba. Bisa la'akari da irin illar da zuwa yanzu dokar taƙaita amfani da tsofaffin kuɗi suka yi a ƙasar, wanda kotun ƙolin ta ce haramtacce ne, ya kuma yadda hakan ya taɓa ƙimar shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, ya kamata Godwin Emefiele da kuma Malami su ɗauki dukkan laifin abin da ya faru. A ranar Juma'a ne dai kwamitin alƙalai bakwai na kotun ƙoli suka yi watsi da dokar sauyin kuɗin, wanda ta jefa miliyoyin 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali, kuma da suna nuna adawarsu da wannan lamarin na gwamnatin tarayya, amma ta ƙi janye dokar. Gwamnatocin jihohin Kaduna, Kogi da Zamfara ne da suka fara maka gwamnatin tarayya a gaban kotun ƙoli, suna neman ɗage wa'adi da amfani da dokar saboda abin da suka kira wahalar da ta jefa talakawa. Daga bisani wasu jihohi 16 kuma suka bi sahunsu a gaban kotun. Jami'an tsaro sun daƙile harin da aka kai kan wani babban bankin kasuwanci. Jami'an tsaro sun daƙile wani harin da aka kai kan bankin kasuwanci biyu a garin Jalingo, hedikwatar jihar Taraba. Hatsaniyar ta taso ne da bayan da wasu almajirai biyu suka mutu, wanda kuma ake zargin wata mata ne ta ba su abincin sadaka suka ci. Akan haka ne da wasu ɓata gari suka yi zuga suka bi matar, ita kuma ganin haka ta tsere ta shiga cikin bankin kasuwancin domin tsira da rayuwarta. Matasan da sun tsaya kai da fata kan cewa sai an miƙo musu ita ko kuma dai shiga cikin bankin da ƙarfin tsiya, inda suka fara farfasa injinan ciran kuɗi na ATM biyu da ke bakin bankin na Unity. Ganin haka ne aka yi wa sojoji da 'yan sanda kiran gaggawa domin neman ɗauki, kuma babu jimawa suka ƙara saurin tare da tarwatsa matasan. Sai dai kafin zuwan su matasan sun fara farfasa injinan ciran kuɗi na ATM biyu da ke bankin Unity. Kakakin 'yan sandan jihar Taraba DSP Usman Abdullahi ya musanta cewa almajirai biyun sun mutu ne bayan cin abincin sadakar da matar ta ba su. Ya ce matar ta baiwa almajiran abinci amma ba su kai ga ci ba saboda allurai da ake zargin sun gani a cikin abincin. Abdullahi ya ce bayan an kama matan ta shaida musu cewa abincin na tsafi ne, domin mai yin kisa ta hanyar tsafi ya sa ta bawa almajiran domin neman biyan bukatunsa.